Take da ku guji ƙazamar siyasa. Ku guji ƙazamar siyasa. Ku guji ƙazamar siyasa. Kallon maslaharka, amfanin kanka da kau da kai bisa maslahar jama'arka ƙazamar siyasa ce. Ƙazamar siyasa ce kallon maslahar kanka, amfanin kanka da kau da kai bisa maslahar al'ummarka, wannan ƙazamar siyasa ce. Ƙazamar siyasa ce a ce ba za ka yi siyasa ba sai ka taɓa mutuncin mutane. Ƙazamar siyasa ce a ce ba za ka yi siyasa ba sai ka zub da mutuncinka. Ƙazamar siyasa ce goyon bayan maɓarnata. Ƙazamar siyasa ce siyasar ta da hargitsi da sabbaba asarar dukiyar mutane. Ƙazamar siyasa ce siyasar da za a haddasa rasa rayukan mutane. Ƙazamar siyasa ce siyasar da za ka sai da lahirarka don duniyarka. Ku guji ƙazamar siyasa. Abu na farko da Allah ya wajabta ma kowane musulmi ya sani shine duk abin da ya aikata a rayuwarsa, Allah zai zo mishi da wannan abun ya mai hisabi a kansa. Duk abin da mutum ya aikata a rayuwarsa, Allah zai zo mishi da wannan abun ya kuma mishi hisabi akan wannan abu. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce fa wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce zan tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya amalun. Allah ya ce game da abin da suke aikata. Duk abin da ka aikata a rayuwarka, duk abin da ka aikata a rayuwarka, Allah zai tambaye ka akan wannan abin da ka aikatan. Sannan Allah sai da ya yi rantsuwa da zatinsa ya ce zai tambaye ka. Zai tambaye ka ko ba zai tambaye ka? Duk abin da aka ce akwai hisabi a kansa ba abin wasa ba ne. Duk abin da aka ce Allah zai tsaye da kai akan wannan abun a ranar alkiyama, ran da za ka haɗu da shi, za a tsaye da kai akan wannan abun. Kar ka ɗauki wannan abun da wasa, kar ka ɗauke shi abin sharholiya. Zai iya ɓata maka duniya ya kuma ɓata maka lahira. Fawa rabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, zan tambayi bayi baki ɗayansu amma kanu ya amalun, game da abin da suke aikatawa. Ka tuna cewa wannan al'amarin zaɓe da yake tafe, duk abin da ka yi wani ka kaɗa ma kuri'a, duk abin da ka yi ra'ayin wani ka ja ya kaɗa ma wani, duka Ubangiji zai tambaye ka. A suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa.